Bismillahirrahmanirrahim. Tun da suka jero kallo ya koma kansu sosai suka burge mutane. Suna isowa ba su ɓata lokaci ba suka ɗunguma zuwa cikin hall ɗin. Bayan kowa ya samu gurin zama ne Hamad ya ja Zaharansa gefe suka fara suka zauna don bai son kallon da ake mata ba. Mazan ba, ba matan ba. Suna zaune wata budurwa ta karaso gurin, ba laifi tana da kyau irin nata. Fuskar ta ɗauke da murmushi ta ce masa, "Sannunku. Sannan ku fa," ta yi maganar tana duban Hamad. "Yau sannin ki," Zahra ta bata amsa. "In ba za ka damu ba, please mu dan je daga waje, ina son ganin ka," ta faɗi tana duban Hamad tana kada ido. Hamad kallon ta yi sama da ƙasa sannan ya dube ta cikin ido ya ce, "Ba ni na kawo kaina nan ba, kawo ni aka yi. Ina under her control, za ki iya neman izinin hakan a gurin gimbiyata." Ya karasa maganar yana kallon Zahra cikin so da ƙauna. Takaici ne ya kama budurwar saboda wulakancin da ya mata. Fuhu ta bar gurin kamar iska. Ita ko Zahara cika ta yi fam tana batsewa, duk da bai ji kiran ba amma ita ya bata haushi maganar da ya mata. Hammad shi da lallaba ta yake har aka tashi dina ba fuska abun Zahara. Ko da suka fito harabar hall ɗin, ɗaukar ta yi yana mota da ita. Tun a mota ta fara balbale shi da faɗa, shi abin ma mamaki ya bashi. Yanzu ya Zaharan tashi ita ma ta san kishi, shi dai haƙuri yake ta bata amma sun taki haƙura. A cewar tamarin budurwar ya kamata ya yi. Ko da suka iso gida bata daina mita ba. Suna shigowa falo ya manna bakin shi da nata, dole ta yi shiru, bata shirya ba. Haka ya shiga tura mata sako tun tana basarwa har ya ratsa ta, kasancewar gidan ba kowa, masu aikin ta ba kwana suke yi ba. Yasa ya sure ta zuwa kan kujera ya ci gaba da sarrafa ta. Sosai ya dirje ta akan wasaita, sai da Zahara ta koma ba shi haƙuri saboda sosai ta jiga ta. Shi ko daɗin yi ya ji akan kujerar, shi yasa ya zaƙe ta son ran shi. Aiko Zahara ba baka sai kunne bakin duk ya mutu. Ɗaukar ta yi suka shige ɗaki, kai tsaye ta da ta shige da shi. Zahara sai share hawaye ake dan ba ƙarya ta burzu. Suna fitowa sallah suka yi, suna idarwa kan gado ta haye tana ci gaba da share hawayenta. Bin bayan ta ya kwanta, rungumo ta yi ta ƙwace jikinta, bai sake ta ba illa matse ta da yayi gam a jikin shi yana dariya. Dukan shi ta shiga yi tana kukan shagwaba. Shafa bayan ta ya shiga yi yana hura mata iska a kunne sannan ya ce, "Baby, in tsiwar ki ta motsa, doggy style ne kawai ke kwantar min da ita. Tun muna can kike faɗa min dawo dawo ma still kina yi, shi yasa na kawo ƙarshen faɗa min. Na san ba za ki ƙara yi ba yanzu, ba sai an jima ba zan ƙara wani, kuma wallahi ba zan ƙyale ki ba sai na yi ruwa huɗu zuwa biyar." Sai kake ji Zahara ta yi shiru, musamman da ta ji yaran tsuwa. Ruwa ɗayan ma ana kwashe awa guda akan yayi, ina ga har huɗu. Dariya yi ya lakace mata hanci ya ce, "Sai tsiwa da ta ji kulki ta yi." Sai ita dai bata ce kala ba har ya gama tsokanar ta suka yi barci. Ko da gari ya waye cika take tana batsewa, ita bata manta maganar da budurwar jiya ta yi masa ba. Yayi yayi ya shawo kanta ta ki, ganin bai da mafita ne sa ya ce ta shirya kai ta gun momi ta wuni. Ba musu ta kama shiri tana murna da tsalle har ta gama tsuntsawarta ta fito ta same shi. Tun ta ijiye bashinta ta shiga zuba masa surutu har suka isa gidan. Sosai momi ta yi murna da ganin su, bai jima sosai bai yi wa momi sallama kan za shi gidan Jamal, an jima zai zo ya ɗauki Zahara. Fatan alkhairi momi ta yi masa sannan Zahara ta bi shi domin yi masa rakiya. Sai da ya shiga motar ya zauna sannan ta zauna akan kafar shi ta kwantar da kanta a ƙirjin shi ta yi shiru. Wasa yake da babs ɗinta, ganin ta yi shiru ne yasa ya tambaye ta ya aka yi ne iya rigima. Kwaba fuska ta kamar za ta kuka ta ce, "Yaya, ni fa bana son kishiya. Please kar ka kula su ko da sun ma magana." Cikin ta ya matsa ya ce, "Ce miki aka yi ni din na mamaja ne? To ni dai in dai aure ne akan ki na gama shi da yardar Allah. Ba wata mace da nake kallo bayan ke." Murmushin jin daɗi ta yi sannan ta ɗago kanta ta ce, "Amma ai ka ce na yi ma ƙanƙanta." Bakin ta ya sosa na inda ƙiƙu sannan ya ce, "Da ne na ce miki, kuma shi ma sharrin ƙuruciya ne." Dariya suka yi su duka sannan ta fito daga motar tana ɗaga masa hannu har ya fice daga gidan. Cikin gidan ta koma gun momi ta je ta haye cinyarta ta kwanta. "Ke har yanzu baki girma ba?" Momi ta faɗi tana shafa kan Zahara. Dariya ta yi sannan ta ƙara gyara kwanciyar tata ta ce cikin shagwaɓa, "Kai momi, nawa nake gaba ɗaya na? Na ga har yaya ma hawa yake wani lokacin. Ai duk kun daina hawar mun. Ku kawo min jikoki na su hau," momi ta faɗi cikin nishaɗi. Shiru Zahara ta yi bata ce komai ba sai murmushi dan batun ya bata kunya. Suna nan zaune a falon Daddy ya shigo falon sai kamshin turare yake irin nasa na manya. Ina ganin Zahara ya ce cikin fara'a, "Yau Zahara ta wuce a gidan nan, a lalle muna da babbar baƙuwa."
Zahara wacce tun shigowar shi da ta shaki kamshin turaren shi zuciyarta ta fara tashi, daurewa kawai take yi. Wuri Daddy ya samu ya zauna, sakwa Zahara ta yi domin gaishe shi, amma ina, aman da ya yunkuro mata bai ba ta damar yin hakan ba. Tuni ta gama ɓata gurin da aman. Hankalin Momi da Daddy ne ya yi mungun tashi. Momi riƙe take da ita, Daddy na jero mata tambaya. "Zahara, me ya same ki? Dama baki da lafiya ne?" Zahara ba baka sai ido, ga wani sabon yunkurin aman tana yi. Kama ta Momi ta kai ta ɗakin ta, kai tsaye ruwan wanka ta haɗa mata, ta raka ta har toilet ɗin, ta rufe mata ƙofar. Masu aiki Momi ta sa suka gyara gurin, Daddy kuma ɗakin shi ya wuce ya wanka, ya sako jallabiya, sannan ya dawo ɗakin Momin. A yana shigowa Zahara ta ji kamshin turaren, da gudu ta kuma komawa ban ɗakin ta fara kele amai. Bin ta Momi ta yi da sauri ta riƙe ta har ta gama, ta wanke mata baki da fuska, sannan ta kamo ta da nufin su fito. Cogewa ta yi a toilet ɗin ta maraice ta fuska ta ce, "Momi, ki bar ni a nan, turaren Daddy ne, bana son kamshin shi. Shine yake sa ni aman nan." Wani farin ciki ne ya ziyarci zuciyar Momi wanda rabanta da jin shi tun lokacin da ta samu cikin Sarayya, wanda har a fuskar ta sai da ya bayyana. Sakinta ta yi ta fito bakinta a washe. Daddy da ke zaune zaman jiran fitowarta kallon rashin fahimta yake mata, ya ce, "Hajiya, ina diyar tawa kika baro ta kika zo nan kina min dariya?" Daddy ya yi tambayar cikin ɗaurin kai. Dariya Momi ta yi sannan ta ce, "Alhaji, to ai kai jikin jikan naka ne baya yi da kai, dan turaren ka ne ke sawa yake wahalar maka da yar taka." Janyo ta yayi jikin shi yana murmushi ce cike da far'a, "Kina nufin Zahara ciki ne da ita?" Gyaɗa mashi kai ta yi tana dariya. Runguma Momi ya cike da far'a yana sumbatar ta a goshi ya ce, "Tukuicin wannan albishir Hajiya, zan sauya miki mota." Sosai Momi ke godiya. Daga haka sakin ta yayi ya bar ɗakin. Fanka Momi ta kunna ta buɗe windows, turaren ya gama bata, sannan ta kashe fankar ta kullo windunan ta koma sai da ta kamo ta suka fito ta kwantar da ita akan gado. Abincin Momi ta sa aka kawo mata, ta ci ta sha ruwa, sannan Momi ta ɗebi jikinta, sannan ta bata yar kwalba ta yi fitsari a ciki. Ɗakin da ta ware a mazaunin asibitin ta tafi ta je ta gwada komai don ta tabbatar da hasashen ta. Aiko sakamako na fitowa cikin ne sosai. Momi ke godiya ga Allah da ya ara mata tsawon rai na ganin wannan lokacin. Hamad ko na can cikin abokai ana ta cafta, jikin shi ne ya ji bai masa daɗi. Kewar matar shi duk ta dame shi, hakan ne yasa ya yi masa sallama. Gefen magariba ya tuko motar shi zuwa gidan iyayen nasa. A harabar gidan ya adana motar shi sannan ya shiga falon da sallamarsa. Ba kowa a ciki, hakan ne yasa ya ɗauka suna ɗakin Momi. Da saurinsa ya ƙarasa falon. Momin zaune take kan kujera. Zahara ta yi matashin kai da cinyarta suna kallon news, wanda ita Zaharan san ba ta fahimtar komai. Hankalinta na kan yayan nata jikin jin shi shiru da ta yi sai duk kishi ya taso mata. Sallamar shi ce ta sa ta saurin miƙiya tana duban hanyar da ya shigo. Da saurinta ta nufe shi don ta mance da Momi da ke gurin. Shi ma itan kawai yake son gani don yinin da ya yi babu ita duk ya takura. Hannayen shi ya buɗe mata ta shige, ya mai da hannun ya rungume ta. Wata ajiyar zuciya suka saki a tare. Cikin shagwaba tana ɗan dukan ƙirjin shi ta ce, "Yaya, shi ne ka tafi ka bar ni ko?" Dago haɓar ta yi ya tsira mata sexy eyes ɗin shi. Dan nazarin ta yi na 'yan daƙiƙu sannan ya ce yana shafa lips ɗinta, "Baby, me ya same ki bayan bana nan? Ina can jikina ke bani kamar kina cikin damuwa, kuma gashi na zo na ganki ba yadda na tafi na barki ba. Oya, tell me." Ya karasa maganar yana ƙara matse ta ƙirjin shi. Ƙara narke mishi ta yi cikin kukan shagwaba ta ce, "Ba Daddy ba ne ya sako wani turare, in na ji kamshin sai amai ta zuwar mu. Wuni ne ina ta amai." Ta karasa maganar kwalla na biyo mata fuska. A gigice ce, "Me? Shi Daddyn me yasa ya sako abin da ba kya so? Ya bar min ke kina ta amai, da Momi ce zai sako ne?" Ya karasa maganar yana shafa gadon bayanta. "Ina fa zai sako da sakunya?" Momi da ke zaune kamar gunki ta bashi amsa. Da sauri ya kai duban sakunta, shi sai yanzu ya ganta tun bayan shigowar shi. A kunyace ya saki Zahara ya karasa gaban Momin ya durƙusa yana so sakiya. Ita ma Zaharan bayan shi ta je ta rakuɓe tana leƙo Momin. Miƙiya Momin ta yi tana murmushi ta ce, "To Daddy dai bai san matarka na da cikin da bai san kamshin turarensa ba, shine yasa ya sako. Ai masa abuwa." Da sauri suka dubi junansu sannan suka kai duban su gun Momin. Bakin Hamma har harɗewa yake ce, "Momi, nufin ki Zahara na da ciki ko me kike son ki ce?" "Kwarai tana da ciki, ɗazu na diba tana tabbatar da hakan. A kula a kiyaye iyayen rawar kai, kuma ku tashi ku bar mana gida dan Alhaji ya samu sukunin saka turaren da yake so ba tare da an ga beƙensa ba." Ta ƙarasa maganar cikin sigar zolaya. Wata irin runguma Hamad ya yi wa Zahra, hawaye na biyo idansa, ya kasa cewa komai sai hawayen da yake yi. Hamdala kawai yake wa Allah da ya nuna masa wannan lokacin da ba zai taɓa mancewa ba. Rarrashin shi Zahra take, da ƙyar yayi shiru ya ɗago idon shi yana kallon ta. Dariya Ta yake ya kamo fuskar ta ya ce, "Na gode sosai matata, kin bani farin ciki da yawa a rayuwata wanda baki ba zai iya gode miki ba." Kai kallon shi yayi gun Momi da ke tsaye tana kallon sa cikin so da ƙaunar ganin sa tare. Ya ce, "Mummu, ladan albishir da kika mun, zan siyo miki G-Wagon 2020, ladan albishir," ya faɗi yana murmushi. "Allah yi muku albarka, ku tashi ku tafi gida kar dare yayi, zan aiko muku da breakfast." Miƙewa suka yi. Zahara ko wacce tunda aka ce tana da ciki wata mahaukaciyar kunyar Momi ta kama ta, sai ɓoyewa take a bayan Hamad. Momi wucewa ta yi ta ƙyale su, ai tana gama bacewa Hamad ya manna bakin shi kan na Zahara ya shiga kisan da saurinta kamar za a ƙwace mishi ita. Sai da ta ga ya ki sakin ta ne ta sa mishi dan kukan shagwaba. Da sauri ya sake ta yana faɗin, "I'm sorry baby, mu je gida in gaisa da baby na." Yana kaiwa nan ya ja hannunta suka fice bayan ya ta ɗauko mayafinta. Ko a mota hannun Hamad na kan cikin Zahara yana shafawa sosai, ƙaunar Zahara da cikin jikinta ke ƙara ratsa zuciyarsa. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi.